Asiri gaskiya ne, jifa, baki, binni, matsala wadda ta shafi iska, abin da ya shafi mayu, abin da ya shafi mafarkai munana, abin da ya shafi rashin kawo miki samari da kuma taƙaitawar aure da rashin kawo haihuwa, dukkansu matsaloli ne. Da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala, ku tsaya ku saurari wannan sirri mai matuƙar ijaba. A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan sirri da kuke gani na ƙul a'udhu birabbil falaq 12, ƙul a'udhu birabbin nas 12, haka ake ɗauka a rubuta a jikin allon rubutun sha. Bayan ka rubuta a cikin allon rubutun sha, sai ka samu ruwan randa. Ruwan randa irin wanda ake zubawa a randan masallaci, shi za ka nemo. Ruwan masallaci na randa ake nemowa, da shi ake wanke wannan ruwan rubutun bijahi Muhammadu. Bi iznillahi, da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala, ba kana yi wasu addu'a ba, ba kana yi wasu fatan alkhairi ba, ba kana tabbatarwa da kanka akan kana taimakon al'umma ba, da izinin Allah sai mun kasance ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da kake yi wa addu'a. Ina maka fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Bayan ka wanke wannan ruwan rubutu da wannan ruwan randa na masallaci, insha Allahu da daddare idan za ka kwanta bacci, ka ɗauki wannan ruwan rubutu ka sha, da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala sai ma ka gwada. Duk wani sirri, duk wani sihiri, duk wani baki, jifa, matsalar kasarewa taurari da sauransu, da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala za ka samu warwara akan duk wani matsalar ka da ya shafi sirri. Sirrin zai ana asirin zai rabu da kai, ko wani ya maka, ko wani abu ka je ka tako a wani waje, ko kana tare da wani yana shirya maka waɗannan duggogi, insha Allah sai ya warware. Ina maka fata.